Wallahi, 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 in dai kuɗi ne matsalarka, in dai kuɗi ne matsalarka, to da izinin Allah, alfarma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to matsalarka ta zo ƙarshe da izinin Allah. Akwai wanda suke ce min sun yi aiki wani wajen sun gwaggwada ba su dace ba, kar ka samu damuwa. Eh, kowace kalar nasara tana ɗauke da jarabawa ta, amma ina tabbatar maka da aikin tasarifi gaskiyar ma gaskiya ce, ainihin gaskiya. Kai kanka dole sai ka gwada za ka samu tabbaci kuma za ka samu garanti ɗin aiki nan take a cikin sauƙi. Kuma aiki ne wanda baya wuce awa ɗaya tak an riga an yi shi an kammala, saboda mu muna aiki ne da iya zallan turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da na dama ko kuma sunan shi. Kuma duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, insha Allahu Rabbi, muddin Allah ya sada ka da bidiyon nan, to za ka yi ɗauka domin ka saka, domin ka zo ka ɗauki namba ka zo ka yi mana magana a WhatsApp domin ka samu tabbaci ma kafin ma ka fara, kafin ma ka gabatar da aikin za ka samu tabbaci na aikin tasarifi nan take a cikin sauƙi. Eh, tun daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, ko ɗin ko wace ƙasa kake buƙata a duniya za ka mallake su nan take cikin sauƙi. Eh, insha Allahu Rabbi. Kuma idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa sauran suke sabon asirai, za ku riƙa samun kai tsaye da izinin Allah nan take a cikin sauƙi. Sannan sai a zo a ɗauki namba, a zo a mana magana a WhatsApp domin samun tabbacin aiki nan take cikin sauƙi. Akwai wani bawan Allah sun daɗe suna zaune a gidan haya, yana son ya mallaki gidan shi na kanshi bai samu dama ba. Akwai wani bawan Allah yana son harkar, yana son kasuwanci amma abin yaƙi. Akwai wani bawan Allah ma ƙasarsu yake bari ya tafi wata ƙasar domin neman kuɗi kuma bai samu abin da yake nema ba. In dai kana da matsala da wannan. Wasu bayan Allah ma ɗibansu ake a kai su Saudi Arabia su je suna aiki, Larabawa suna wulaƙanta su. Saboda akwai da yawa ina son wannan kwamfa wannan ƙorafin na cewar wasu an kai su Saudi Arabia suna son su dawo gida amma ba su samu dama da za su gabatar da za su, ba su samu damar da za su iya mallakar dukiyar da zai ishe su su yi hidimomin su har su dawo gida ba. To insha Allah Rabbi za a ɗaukar na baya mana magana a WhatsApp domin samun tabbaci, saboda muna aiki ne da hadimai kenan jinnu nan take cikin sauƙi. Insha Allah Rabbi kuma aiki baya jan lokaci, aikin tasarifin mu baya wuce awa ɗaya an riga an yi an kammala nan take cikin sauƙi. Wannan aikin wasu bayan Allah ne su biyu kuma duka mata ne wanda suke a ƙasar Nijar a Diffa suka yi mana magana a jiya Juma'a muka gabatar musu da aikin. Sakamakon jiya mun gabatar da ayyukan al'umma da yawa, ya sa ba mu samu damar ɗoro ayyuka a jiya ba, sai yau Asabar muke samu muke ɗorowa cikin ikon Allah. Insha Allah Rabbi to duka mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, sai a daure a ɗauki namba a yi mana magana domin samun tabbacin aiki nan take cikin sauƙi. Masha Allah, muna muku fatan alkhairi.